Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 7 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, shekarar hijira na 1444, wanda kuma yi daidai da 3 ga watan 10 shekarar miladiya 2022. Muna ƙara gode ma Allah ta'ala da ya sake dawo da mu, kuma ya sake dawo da malam ɗaya daga cikin manyan baƙinmu kuma malamai daga garin Abuja, a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda kwanan baya ya kawo mana ziyara kuma ya gabatar da lakcoci a wannan gari mai albarka. Da kuma Allah ya taimake mu wannan karan ma malam ya ƙara kawo ziyara, kuma muka samu dama a wannan ziyarar da ya kawo na ci gaba da gabatar da lakcoci. To wannan shine a lakca ta farko wadda malam zai gabata a yau insha Allah ta'ala, kuma gobe za a yi lakca ta biyu a masallacin Malam Sale mai gaskiya in Allah ta'ala ya so, inda ko kuma wata lakca ta gaba to insha Allah za a ji daga yanzu zuwa goban in Allah ta'ala ya kai mu. To fatan mu Allah ta'ala ya sanya mu zama masu amfana da kuma aiki da abin da ake wa'azantar da mu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fiskokinmu a wannan majalisi mai albarka domin tunatar da juna wani abu da ya shafi addinin nan namu na musulunci. Ba zan yi doguwar magana ba saboda yadda aka samu makara, to haka Allah ta'ala ya kaddara mun yi bakin yin mu. Idan aka ce mutum bai san gari ba to dai sai yadda aka yi da shi. To a yi nan a nan daidai kawai abinda ake ce raƙumi da me to bi kawai nake. So Allah ya taimake mu. Yan uwa, abinda nake so mu tunatar da juna a kai, da yake an ƙyale mun abun a buɗe, na so a zaɓi mai za a tattauna. To amma tunda an bar shi a buɗe, za mu yi magana akan hajrul Qur'anil Karim, wato ƙauracewa Alƙur'ani mai girma. Ƙauracewa Alƙur'ani mai girma. Maka ce ƙauracewa ko ka ce yi wa Alƙur'ani tawaye. Idan za ka fito da magana ɓaro-ɓaro, yi wa Alƙur'ani mai tawaye. To kaji asali wannan magana ta taso ne daga Suratul Furqan aya ta 30, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo ya ce, ya Ubangiji, lallai mutane na sun riki wannan alqur'ani mahjuran, abin ƙaurace mawa, sun ƙaurace wa alqur'ani. Wannan in ka bi tafsirai na malamai, daga ciki akwai shi Imamu Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an da dai sauran littafai na tafsirai. Wannan kuka ne manzo sallallahu alaihi ya kai wajen ubangijinsa dangane da mutanensa kafiran Qurayshawa. Ana ta karanta musu alqur'ani amma kuma sun ƙaurace wa alqur'ani, sun yi nesa da shi. Wasu ba su saurarawa ne, wasu ba sa ma jin me ake so a gaya masu. Haka dai tunda ba sa sauraron alƙur'ani, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kokawa ubangijinsa cewa ga halin da ake ciki da kafiran Ƙuraishawa dangane da alƙur'ani. To wani zai ce wannan magana Kamar yadda Imam Ibn Kathir ya ce, wa zalika annal mushrikina kanu la yusguna lil Qur'an. Wato mushrikai arna sun kasance ba su sauraron Alqur'ani, wala yastami'una ilai. A lokacin da ake karanta Alqur'ani ba su ba da hankali su saurara, ba su jin Alqur'ani, ba su ba shi hankali. Wannan shine halin da kafirai ko mushrikai suka samu kansu a ciki. To sai babban malami Ibnul Qayyim, Allah ya ji kansa, ka karanta littafinsa Sahihu Kitabul Fawaid ko, yayi magana akan hajrul Qur'an. Yake cewa hajrul Qur'an anwa, karka ce kadai ana magana ne da kafirai, a'a, hadda mu muna shigowa a ciki. Ba kadai kafirai suka ba alqur'anin nan baya ba, mu ma musulman akwai inda muka ba alqur'ani baya. Kamar yadda za mu karanto yanzu kowa ya ji, sai ka dubi ina ne sunanka ya fito, sai ka je ka yi gyara. Ba buƙatar ka gaya mana suna na ya fito a na ɗaya ko a na biyu ko a na biyar, a'a, idan suna na ya fito to nan ne matsalata, bari in je in kama gyara da kaina. Jama'a muna fahimta? Ibn al-Qayyim ya ce hajrul Qur'ani anwa, yi wa alqur'ani tawaye kala kala ne, ya kasu gida gida, ba wai kala ɗaya ba ne kadai. Na farkon su akwai hajru qira'atihi wa sama'ihi wal isga'u ilaihi. Akwai ƙauracewa karanta alqur'ani, wani tsakaninsa da karatun alqur'ani Ramadana ila Ramadan, baya karanta alqur'ani sai Ramadan. Idan Ramadan ya zo zai karanta alqur'ani, wani sai sati, wani sai wata guda, kowa dai gwargwadon yadda ciwon ya kama shi. To wasu mutane ba su karanta alqur'ani. Akwai waɗanda tsatsa ta kai tsatsa, ba wai kaɗai alƙur'anin ba ne ba su karantawa, ba su sauraren alƙur'ani. A motarsa kiɗa ne rakacab rakacab rakacab, rigijin rigijin rigijin, duk inda za shi ba ya sauraron alƙur'ani a mota. A gida ba ya sauraron alƙur'ani, a ofis ba ya sauraron alƙur'ani, a kasuwa ba ya sauraron alƙur'ani, idan ana wa'azin alƙur'ani ba ya saurarawa. Duk ƙarƙashin wannan guda ɗaya sai kuma ba shi hankali. Akwai wanda yana sauraron alƙur'anin amma baya ba shi hankali. Jama'a muna gane wannan. Za a zo tafsirin alƙur'ani na Ramadan, kaga mutane kowa yana harkar gaban shi. Tafsiri ake saurare, ba yadda za a yi ka zo wajen tafsiri kana jin tafsiri a lokaci ɗaya kuma kana WhatsApp ko kana 2go ko kana Facebook, da ba zai yiwu ba. Domin ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, ba wanda yake da zuciya biyu, ɗaya na sauraron malamin tafsiri, ɗaya na yin wani aiki, ba zai yiwu ba. Ko dai kana saurare ko kana mai wani aiki. To wasu sun samu kansu da wannan ciwo, sun ƙauracewa karatun alƙur'ani da sauraron alƙur'ani. Alhali sauraron alƙur'ani ba mustahabi ba ne, wajibi ne. Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratul A'raf aya ta 204 ya ce wa idza quri'a alqur'anu, me ya ce? Sai ka ce ba ma da ta ba. Fastami'u lahu, sai ce me? Wa ansitu. Wa idza quri'a alqur'anu, idan ana karanta alqur'ani fastami'u lahu, ku saurari alqur'anin, wa ansitu, kuma ku yi shiru. Waɗannan abubuwa guda biyu wajibi ne, umarni ne Allah ya bayar. Wal amru yaqtadi alwujub. Idan Allah ya ba da umarni ya gwada wannan abun wajibi ne, sai dai idan an samu wata ƙarina da ta karkatar da shi daga wajibci zuwa ga mustahabanci wadda ba a samu ba. Har yau, tun daga da har yau har gobe, idan ana karanta alƙur'ani wajibin musulmi ne ya saurari alƙur'ani. Fastami'u lahu, ku saurari alƙur'anin nan, wa ansitu, kuma ku yi shiru. Ku saurari alƙur'anin nan kuma ku yi me? Ku yi shiru. Yau ya muke? Eh? Malam, wajen gasar karatun alƙur'ani fa ana musabaka wasu na fira. Ana musabaka wasu na fira. Yaya? Musabaka ake wajen alƙur'ani, ƙa'a ƙur'aniya. An kafa hall don karatun alƙur'ani, amma an zo masu sauraren ɗaiɗaya ne. Bare kuma a ce an zo ana karanta alƙur'ani haka nan, za ka ga a gida wata na karatun ƙur'ani wasu na fira, kai hada shewa in ta kama, kai ka ce ba Allah ke magana ba. Alhali Allah ta'ala ya ce idan ana karanta alƙur'ani fastami'u lahu, Sai ce me? Wa ansitu, kuma ku yi shiru, la'allakum turhamun. Idan kuka yi haka Allah zai ji kanku. Jama'a, mu gyara wannan kuskuren, da yawa mun fada ciki. Ana karanta Qur'ani, mutum yana me? Yana fira. Ɗayan biyu, idan ana karanta Alƙur'ani, in dai ba za ka yi shiru ba, ka bar wurin. Kun gane magana? Idan ba za ka yi shiru ba, tashi ka bar wurin, ka koma inda ba a karanta Ƙur'ani, daidai inda shaidan yake. An gane ai? Inda ake karanta Ƙur'ani akwai shaidan? To idan mutum ya bar wurin da ba shaidan, ina zai je? Wajen wa za shi? Wurin shaidan za shi. Ana ganewa ai? Yanzu ka koma inda shaidan yake, ka dai bar wurin Ƙur'anin idan ba za ka yi shiru ba. Kai kuma ustazu, ya kai Alaramma, Alƙur'ani yana da inda ake karanta shi, likulli maqami maqal. Kar ka zo kasuwa cikin mutane suna kasuwanci ka fara feso ƙira'a dan kana Alaramma. Idan ba a yi shiru ba, tsinuwa Allah za ta zo ta sauka akan Alaramma, don ba wurin karanta Ƙur'ani ba ne. Ko ka je inda mutane suke fira, dandali, ka fara ƙira'a, a'a Alaramma, da ka ce a'udhu billahi kowa zai kalle ka. Kenan Alƙur'ani yana da wuraren da ya dace a karanta shi. Muna ganewa? Don kana Alaramma ba ko ina za ka je kama yi wa mutane karatun Alƙur'ani ba, kuma kana sa ran su yi maka shiru, kana sa ran su bar kasuwancinsu, kana sa ran su bar firarsu, kana sa ran su bar aikinsu su saurare ka. Wannan ba za ta yiwu ba. Ya kai Alaramma, ya kai gwani, ka san ina za ka karanta ƙur'aninka. In za ka karanta Alƙur'ani, ka koma gefe. Wanda ya zo kusa da kai ya zama lazimi ya shiru, amma ka zo cikin mutane inda suke fira, wannan bai daidai ba. Sai dai idan taro ake irin wannan, aka ce a kira wani alaran mai karanta mana aya biyu ko uku, to fa yana fara karatu dole kowa ya shiru. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. To wannan dai shine umarnin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja kunnen mu cikin Suratul Anfal, ya ce wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kar ku yadda ku zama irin mutanen da suka ce mun ji alhali ba sa jin. Ana ganewa ko? Kar ku zama haka. Ya kamata musulmi a gane musulmi ne. Ko ina musulmi ya shiga a gane musulmi ne shi. Shi musulmi yana tafiya ne da identity ɗinsa, yana tafiya ne da mai yanda yake shi ɗin shi ne, kuma in ya shiga ko ina shi ne, haka musulmi yake. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To Allah ya ce a saurari Alƙur'ani, sai kafirai suka ce kada a saurara. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani. Kafirai suka ce kada ku saurari Alƙur'anin nan, walghaw fihi la'allakum taglibun. Ku yi ta wasa, ku yi ta wargi lokacin da ake karanta Alƙur'ani. Kafirai suka ce kai kuma zo kusa da wurin ka kafa kiɗan asharalle. Ana gane ai, ka kafa kiɗi. Wannan ya sha faruwa da mu. Za mu tafi wa'azin Izala, ba a tashi yin biki ba, ba biki ba komi, sai mun fara wa'azi a kira mai kiɗa ya sa kiɗa a gefe ya sa speaker. Mutane a hana su jin wa'azin da muke. Wannan ba ma bakon abu ba ne. Ana gane jama'a? A wajen wa'azi, kamar yadda muka zo muna wa'azin nan, sai kawai a kira ɗan kiɗa, a kira masu kayan rawa, a kira DJ da ƙananan DJ, babban shaidan da kuma ƙananan shaidanu, a zo a saka speaker a zuba kiɗa, wai dan kada a ji abin da muke faɗi. Mu ba mu hana ka ba idan kana ɗariƙar Tijjaniya ko kana Shi'a ko kana wata ƙungiya, ba mu hana ka ka kafa wuri kai wa'azinka ba, mutanenka su saurare ka. Mu ma idan muna namu, ka bari mu namu, ka bari kuma a saurare mu. Ai mutane suna da hankali, ko ba haka ba? Mutanen mu su saurare ka, mutanen ka su saurare mu, daga ƙarshe a gawa zai janye ma wani jama'a, ko ba gaskiya ba? Kai da kanka ka san gaskiya sai ta yi halinta. To amma saboda me? Ya ɗauki al'ada irin ta kafirai. Kafirai suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani, kada ku saurari wannan alqur'anin, walgaw fihi, ku yi ta wasa, ku yi ta wargi, la'allakum taglibun, wai domin ku yi rinjaye, don a rinjaye manzon Allah. Jama'a, ga umarni guda biyu mutanaqidan, ko umarni guda biyu wanda suke kishiyantar juna. Allah ya ce in ana karanta alqur'ani fastami'u lahu wa ansitu, haka ne? To sai kuma Kafirai suka ce la tasma'u li hadhal qur'ani. To yanzu kana cikin anta amama khayaraini la salisa lahuma. Yanzu kana da zaɓi na biyu ba na uku. Zaɓi na farko, ko dai kai wa Allah ɗa'a ya baka lada ya ji kanka, ko ka saba wa Allah kai wa kafirai ɗa'a. Yanzu wa za ka yi wa ɗa'a? Ana ganewa? Ashe sauraron alƙur'ani yi wa Allah ɗa'a ne, kuma saba wa kiran kafirai ne da suka ce kada a saurari ƙur'ani. In sauraron alƙur'ani saba wa Allah ne da yi wa kafirai ɗa'a. Jama'a muna gane wannan? To ya kai ɗan uwa, a duk lokacin da ka ji ana karanta ƙur'ani ka sanya wannan a zuciyarka cewa Allah ya ce in saurari ƙur'ani, kafirai sun ce kada in saurara, ni ko na Allah ne, Allah zan bi, zan bar kafirai. Allah ka sa mu kiyaye. Ya ku ‘yan uwa, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wani labari, wanda wannan labari yana cikin suratul Ahqaf tun daga aya ta 29 zuwa ta 32. Wa israfna ilayka nafaran min aljinni. Allah yake ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama labari lokacin da muka karkato maka da wata jama'a cikin aljanu, yastami'una alquran. Jama'a, aljani idan yaro yana da taurin kai sai a ce taurin kai kamar me? Eh, kamar aljani. Ba ka ke waɗi ba? To yau ga aljani yana sauraron Qur'ani, kai kuma mutum ka ki sauraron alqur'ani, kenan ka fi aljani taurin kai, ko ba haka ba? Allah ya ce muka jiyo maka da wata jama'a na aljanu yastami'una alquran, suna sauraron alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halarci inda ake karanta alqur'anin, qalu ansitu, sai suka ce ansitu, ku saurara. Banda wancan saurare na farko, saurare na ba da hankali, akwai saurare na ji. Fastami'u, fastami'u lahu, ku saurare shi irin saurare na ji. Wa ansitu, sannan ku yi shiru, shiru irin na ba da hankali ga ƙur'anin. Muna gane wannan? To yanzu ga shi Allah yana ba mu labari cewa ya aiko wata jama'a ta aljanu, sun zo inda annabi ke karanta alƙur'ani. Da suka zo daidai inda ake karatun sai suka ce mai ansitu, kowa ya saurara mu ji wannan ƙur'anin. Falamma qudiya, lokacin da annabi ya ƙare karatun alƙur'anin, wallau ila qaumihim munzir, sai suka ɗauki wannan saƙo suka juya zuwa ga jama'a su ta aljani. Aljanu fa, aljanu malamai za su yi wa'azi ga sauran jama'ar aljanu. Wallau ila qaumihim munziri. Malam, tun ranar farko ake fara da'awa. Wallau ila qaumihim munziri. Wannan bai ishe mu wa'azi ba? Bai ishe mu wa'azi ba? Idan ba su saurara ba za su fahimta? Idan ba su fahimta ba za su kira wasu? Wallau ila qaumihim munzirin. Qalu ya qaumana ajibu da'iyallahi. Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Har inda suka ce ajibu da'iyallahi, ayoyin suna da tsawo yanayin lokaci tunda jalauta lokacin muke ko? Idan ka dubi wannan kissa, me ya saƙon da ke ciki? Duk taurin kai irin na aljani ya zo inda annabi ke karanta alƙur'ani, zuciyarsa ta yi laushi, ya saurari alƙur'ani, ya ba da umarni sauran mabiya su saurara. Bayan an gama sun ji ƙur'anin, sun fahimta, sun gane, sun ɗauki saƙon ƙur'ani, sun tafi wa'azi. Matasa, ina kuke? Za ku zauna ne cikin gari kana ce min ɗan bida'a, ina ce maka ɗan bida'a, kana ce min ban iya ba, ina ce maka ban iya ba, a lokacin da ake da maguzawa a daji suna buƙatar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wane ne ya fi dacewa a yi? Eh? Matasa su zauna suna neman kuskuren abin nan da Albani, Uthaymin, bin Baz, shi ya dace? Matasa su zauna suna cewa Dr. Rijiyar Lemu dan bida'a ne, bai iya karatu ba, wannan shine ya dace? Jama'a, wannan ba halaka ba ce? Ko da bai iya karatun ba, yau mu taso unguwan nan mu tadda dattijanmu suna ba mu sallah, suna karantar da mu, sai Allah ya sa muka samu wani haske. Malam ya tafi Misra ya karatu, wannan ya tafi gari kaza ya karatu, wannan ya karatu. Da muka dawo, tukwicin da za mu ba iyayenmu da malamanmu mu bid'antar da su shine daidai? Mu kafirta su, mu ci mutuncin su, mu gwada rashin iyawarsu.
In sun yi karatu muna bibiyan su, muna musu gyaran nahau. Wai yaro ne zai zauna yana bin karatun wani yana gyaran nahau, a gane malam wane bai iya nahau ba, shikenan mutuncinsa shi. Jama'a, wani lokaci ban san dariya ne ina karatu, duk da na san dariya ɗabi'a ce ta mutum, amma wallahi ban so ai dariya, saboda wannan bala'i ne, masifa ce. Ka duba Dr. Rijiyar Lemu, bijimin malami, ka duba Sheikh Ja'far, bijimin malami, ka duba Sheikh Albani da sauran malamai. Ya jama'a, idan muka wulaƙanta na gabanmu, na bayanmu za su wulaƙanta mu. Idan muka ci mutuncin na gabanmu, na bayanmu za su ci mutuncinmu. Waɗannan dattijai da muka samu a masallatai, alarammomi, gwanaye, wani ga ƙur'ani amma ba ta juwidi. Bai kamata mu zo mu yi ta zaginsa ba, muna aibata shi, lokacinsa ba ta juwidin ne, shi yasa ya iya karatun ba ta juwidin. Jama'a muna ganewa. Wani kuma bakin ya zama haka, bai iya canjawa, amma yana tare da kurin addini. Irin waɗannan tsare-tsare shi yasa da yawa ni yana daga cikin abin da kullum nakan nuna matasa. Yanzu nan da zan yi wannan karatun, sai a samu wani ya zauna ya saurari karatun. Karatun ƙila ya kai minti 30, a ciki sai ya gano kuskure 30. Idan ya fito ya ce na kayi kuskure ya gaya min, zan roƙi Allah, domin ba lallai ba ne in gane kuskure ne, zaka iya faɗakar da ni ko ban gane ba. Sai Allah ya so in gane ai, in bai so ba ai ba zan gane ba. To idan ka fito min da kuskuren, lalle ya tabbata kuskuren ne, sai na roƙi Allah kuma ya bani ikon ɗauka daga wurinka. Haka ne ko? To idan duk wannan bai maka ba, sai ka ce kai bari ka je gidan TV kaza, babban gidan TV jihar nan, ka gaya wa duniya cewa karatun nan da na yi na minti 30 na yi kuskure 30 a ciki. Jama'a kuna ganewa? To ai alhamdulillah, tun da ni na yi karatun minti 30 kuma na yi kuskure 30, to kai yanzu da ka zo ka bayyana kuskuren, ka yi naka ƙoƙari so 30, duk na gode. Bai hana gobe kuma in je in ƙara yin abin da nake iyawa. Jama'a muna gane wannan? Madadin wannan aikin da zuwa kai ka samu yara 30 ka koya musu Fatiha, ya fi wannan abin da za ka yi. Idan da ka san aikin gabanka, ko kai amfani da wannan kuɗin da ka kashe da lokacin ka je ka nemo wanda ba su musulunta ba ka musuluntar da su. Aikin da ke gabanmu ya yawa. Har yanzu a jihar Katsina akwai maguzawa. Haka ne ko ba haka ba? Kuma 'yan uwanmu ne, yaranmu ɗaya. Har yanzu a jihar Katsina akwai waɗanda ba su san karatu ba, suna ƙauyuka. Alam tara kaifa zuwa nasi suke buƙata su bautawa Allah. Usuluddin suke buƙata su iya su gane girman Allah. Sai aka waye gari duk ka aje wannan aikin. A'a, yanzu ƙoƙari kake, bari malam wane yau an ce yana da lacca, in ya gama laccan ku turo min in ji, in gano inda ya kuskure. Malam, duk wanda ya zama wannan shine abin da ya sa gaba, yana da wahala ya albarka, kuma za ku ga rayuwar shi ba ta yi albarka ba. Ana ganewa ko? Malam, da kai ne muke karatu, karatun garki. Wani dattijo ya ce shekara kamar 35 zuwa da bakwai, wani lokaci da ɗan gungu ana wa'azi, ɗan gungu ya zo yana kafirta kowa, yana ta kafirta mutane. Sai wani ya dube shi ce wannan da wuya ya kare lafiya. Yau fa ya kare ne a tatsi ne, a Kala Kato. Ko ba haka ba? Ba can yake ba? Ba shine shugaban tatsi ne ba? Wannan alama ce ta ƙarshe mai kyau. Idan ka ce kai aikin ka kafurta mutane, duk wanda baya ƙungiyar ka kafiri ne, duk wanda baya tare da kai kafiri ne, baka da usulubin da'awa. Ana ganewa? Baka da usulubin da'awa. Zuwa ake a karantar da mutane. Jama'a kun fahimta? Aljanu ne waɗannan, sun saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ji abin da ya faɗa, sun gane, sun tafi su yi mai su isar ma wanda ba su ji ba. To kuma ƙalubale gare ku matasa, idan kun ji za ku isar ne ko a'a za ku zauna ne kuna gardama? Masallacinmu ya fi na mu, yanzu mun fi ku kaza, a'a mu muka fi ku. Malam, kan jilsatul istiraha ba sai mu kafirta juna. Jilsa, eh, jilsatul istiraha. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ya jama'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labarin wasu mutane ahlul kitab, yanzu ka iya cewa kiristoci, waɗanda Allah yake gaya mana su cikin suratul ma'ida aya ta 83. Allah ta'ala ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da aka saukar zuwa ga manzo, su suwa waɗannan ahlul kitab kiristocin nan, tara a ayunahum tafidu min ad-dam'i, zaka ga idanunsu na kwarara da me? Hawaye. Idanu na kwarara da hawaye.
Saboda me? Mimma arafu min alhaq. Saboda sun ji littafin gaskiya Alqur'ani yana girmama Annabi Isa, yana girmama Maryam, yana faɗin gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Sun ji gaskiya. Tara a ayunahum tafidu min ad-dam'i, idanuna hawaye. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma shahidin. Duk mutumin da yake neman gaskiya, Allah zai fahimta da shi gaskiya. In dai mutum gaskiya yake so, Allah zai nuna masa gaskiya. Jama'a, wannan duk muna magana ne akan ƙauracewa karatun Alƙur'ani. Idan Kirista ya ji Ƙur'ani ya yi kuka, kai musulmi da ka ji Ƙur'ani mai kai? Kun gane magana? Idan aljani ya ji Ƙur'ani, kai mai yana ka jin Ƙur'ani? Da kai da aljani wa ya fi taurin kai? Ya aka zuciya aljani ta yi laushi ya saurari Ƙur'ani, amma kai mutum zuciyarka ba ta yi laushi ba ka saurari Ƙur'ani? Na yaran naku, something is wrong. Ba ku ke ba? Eh, akwai wata matsala ko? Allah ya tsare mu. An samu hadisi na Abi Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yadda, manzon mu Annabi Muhammad yace: "Iqra'ul Qur'an, ku karanta Alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi." Ku yi ta karatun Alqur'ani. Kamar ka ce, me yasa ya Rasulullah? Yace Alqur'ani zai zo ranar tashin alƙiyama shafi'an li ashabi, yana tsamo makarantansa, yana tsamo mutanensa, yana tsinto nashi don ya cece su. Idan kai ma'abocin karanta Ƙur'ani ne, a filin alƙiyama za ka ga gata. Duk ma'abocin karatun Alƙur'ani a filin alƙiyama, Alƙur'ani zai gwada mai ɗan gata ne shi. Shafi'an li ashabihi, yana ceton ma'abotansa. Sai ce: "Iqra'u az-zahrawaini." Annabi ya ce ku karanta surori masu haske guda biyu, su ne Suratul Baqara da Suratu Ali Imran. Ya ce: "Fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka annahuma ghamamatani." Ranar tashin alkiyama za su zo kamar gizagizai, cloud ko gizagizai, suna wa mai karatun su inuwa. Idan ka ga mutum ana rana a filin alkiyama yana da inuwa guda biyu, malam ma'abocin Bakara ne da Suratu Ali Imran. Ya riƙe Bakara, ya riƙe Ali Imran gangan gangaren ne kafi gaban gwani. Ranar tashin alkiyama sai su ce a duniya ka yi Alƙur'ani ka wahala, a yau ba za ka sha wahala ba. Suratul Baqara, shi yasa Annabi ya ce ko karanta masu haske guda biyu, Baqara da Suratu Ali Imran. To kaji za su zo ka annahuma firqani min tsairin sawab, yadda ka san garke, wasu na cewa ciri, ai ka san tsuntsaye kan yi garke kamar dabbobi su tashi lokaci guda ko idan suka wuce za ga inuwa ta gita. To haka za su zo tsuntsayen nan su buɗe fuka-fukansu su yi inuwa. Waɗannan tsuntsayen Ali Imrana da tsuntsayen Bakara, yadda ka san tsuntsaye haka za su zo suna wa mai karanta waɗannan surori inuwa. Wanda baya son inuwan nan ya ɗaga hannu a cire shi. A'a, ɗaga hannu, kar ka ji kunya in baka so. Wanda baya son inuwa ranar tashi alƙiyama ya ɗaga hannu. Kawai addu'a za a mai, ya a ce ya Allah ga wani bai so a cire shi, ko ba haka ba? Eh, ato ranar da kowa yana buƙatar inuwa, Allah ka sa mu samu inuwa a filin alƙiyama. Sai Annabi ya ce: "Iqra'u suratul Baqara, ku mai da hankali kan karatun Suratul Baqara, fa inna akhdaha baraka." Annabi ya ce haddace Suratul Baqara albarka ne, wa tarkaha hasara. Annabi ya ce barin Suratul Baqara baka haddace ta ba asara ne, nadama ne, kayi rashin babban lada, kayi rashin babban matsayi. Har Annabi yake cewa: "Wala tastati'u hal batala." Waɗanda suke albatsala, 'yan zaman kashe wando, samari 'yan zaman karta, 'yan zaman dakali, 'yan zaman banza, ba sa iya haddace Suratul Baqara. Kuma ya karatun yake? Duk wanda ka gani da Alƙur'ani ya sha wahala, ko wace zomo ya ci gudu, ko ba haka ba? Eh, ka tambayi gwanaye, ko wace zomo. Shi yasa Annabi ya ce ku naci, ku dage akan Suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, haddace ta albarka ne, wa tarkaha hasara. Kyala Suratul Baqara baka haddace ba a duniyan nan, kai mutum yayi asara, akwai ran da zai nadama. Wala tastati'u hal batala. Eh, yan zaman banza ba sa iya Suratul Baqara. Shi yasa Muawiya Ibnu Abi Sufyan yace: "Balagani annal batala," sai ce as-sahara.
Ai bayani ya zo mani fassara daga manzan Allah kai tsaye. Abinda ake nufi da albatala ana nufin as-saharatu. Yan Alaramma dan hira bai yiwa. In dai Alaramma ne to abokin hiransa Qur'ani. In dai alarammiya ce abokin hirarta Qur'ani. La yamallu ko? Mafi alkhairin abokin zama wanda ba a gajiya da zancensa shine me? Alqur'ani. Amma in ka zauna ni nan da awa ɗaya ka gaji da ni, ka kosa in gama. Sai dai ko in Qur'ani nake karantawa yanzu ka yi haƙuri ne don Qur'anin ba don ni ba. Ana fahimta jama'a? To wannan kenan. An samu hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, Abdullahi dan Amr, afwan, Abdullahi dan Amr dan As. Wata rana aka ambaci, ina ga ba sai na faɗi arqamul hadith ba ko? Wancan hadisi ne na karanta yana cikin Sahihu Muslim ne, hadisi na 804, yana cikin Sahihul Jami' Sagir hadisi na 1165. Wannan hadisi wata rana an ambaci Abdullahi dan Mas'ud a wajen Abdullahi dan Amr dan As. Ka san sahabbai ba su da hasada. Mu yanzu ba wai ma 'yan bid'a ba, Ahlus sunna tsakaninmu ma hasada ne. Eh? Hasada tsakaninmu, mutum yana da'awar sunna da ɗan uwansa Ahlus sunna. Idan aka ce ga wani haskensa ya fara haskawa, duk inda aka buɗe waya za a ga Malam Hassan Almisri, duk inda aka buɗe waya za a ga Sheikh Nura As-Salafi yana karatu. To sai ka ga wani Ahlus sunna bakin ciki ya damai, sai yanzu ya zo ya ce yana so sai ya zubar da mutuncinsu, sai an gano ba su iya ba. Ba haka muke ba? Yamu yamu Ahlus sunna ba ciwon da ya kama muke nan ba. Ahlus sunna da Ahlus sunna, Ahlus sunna da Ahlus sunna, anya wannan abu zai kai mu? Anya za mu kai tudun na tsira da haka? A ce so kake sai ka ga bayana, ni ma in ce sai na ga bayanka. Wace riba zan samu idan na zo yanzu ina gaya wa duniya, ina kiran sunanka, ina rubutawa, ina gaya wa duniya kai baka iya karatu ba ko baka iya kaza ba? Akwai riba da zan samu? Wannan natijun ne anil hasad. Mafi yawansa abu ne da ya taso daga mai hasada da bakin ciki da ci gaban wani, bai wuce haka ba. Malaman sunna, ka je ka duba tarihin malaman sunna da yadda suka zauna da junansu, sai ka gane ahalus sunna ne kai koko sun suna kake har yanzu. Ko an ce maka sunna kawai dan mutum ya ce shi ahalus sunna ne mujarradi kawai yayi da'awa ya zama ahalus sunna. Fata muke mu zama ahalus sunna, ba mu zama ba tukun. Fata muke Allah ya tashe mu cikin wa? Cikin ahalus sunna. Tambaya aka yi, aka tambaya Abdullahi dan Amr dan As, aka ambaci Abdullahi dan Mas'udu. Yau in mu ne yana iya soke shi, ai wannan kaza, sai faɗa aibinsa ko bari ku ji abin da ya ce. Sai yake cewa za ka rajulun la azalu uhibbuhu, kai Abdullahi dan Mas'udu mutum ne ban gushe ba ina ƙaunarsa, ina son shi tun da na ji daga wajen manzon Allah yana cewa khudhul qur'ana min arba'in, ku koya alqur'ani ɗanyensa madarasa daga mutane guda huɗu. Tun da na ji annabi ya ce, na farko ya ce Abdullahi dan Mas'udu, kai ban gushe ba ina ƙaunarsa. Ana ganewa? Idan Allah ya wa Malam Hassan wata baiwa, kamata ya in ƙaunace shi dalilin wannan baiwa, don ba shi ya wa kansa ba Allah ya masa. Kuna ganewa? Duk abin da ka gani a duniya Allah ne yake rabawa tsakaninmu. Wallahi jama'a, akwai malamai a ƙasar nan, ba wai wasu manyan malamai ba ne ta fuskar karatu, amma Allah ya ɗaga sunansu ko ina an ji su, saboda malamai ne na wa'azi. Wannan gaskiyar da Allah ya sa a harshen su ana ganewa ana karɓa. Wace riba za ka ci don ka disha shi hasken? Ban san ko kun fahimce ni ba. Akwai malaman da sun tara ilimi ba a taɓa jin labarinsu ba. Zaman da nake da ku a nan, akwai malaman da in na ce malamai na ne sai a ta mamaki. Cewa da kaza malami na ne, abin da ake ɗauka na fi shi, kuma wallahi malami na ne, na yi karatu gare shi, kuma na san har yanzu ban gushe ba, ina nan a almajirinsa. Jama'a muna gane wannan? To shikenan, don ni Allah ya sa an ji ni, ya nuna wancan malamin ya koma ƙasa, ni ne sama. Haka ya kamata? Jama'a kuna fahimtar wannan? Mutum nawa ne aka haife shi ya zama gwamna, baban shi bai zama gwamna ba, yanzu ya fi babansa? Mutum nawa ne ya zama shugaban ƙasa, baban shi bai zama ba? Mutum nawa ne ya yi sarauta, baban shi bai yi ba? Mutum nawa ne ya kuɗi, baban shi bai yi ba? Wannan wani tsari ne daga Allah. Haka za ga mutum Allah ya ba shi ɗaukaka, malamansa ko sanin su ba a yi ba. Jama'a ko muna fahimta? Ina son mu kalli wannan. Ya ce ban gushe ba ina son Abdullahi dan Masa'udu.
Tunda na ji annabi ya ce ku koyi karatun Alkur'ani wajen mutum huɗu, mutum na farko shine wa? Abdullahi dan Mas'udu. Ku koyi Qur'ani a wurinsa. Ana ganewa jama'a? Ko cikin sahabbai ka koma, kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Ya ce me? Kowa da wurinsa. Eh, sahabbai ba ɗaya suke ba. Idan ana maganan tsantsan tauhidi, madarar tauhidi, malam daga Abubakar sai dai a tashi. Tsantsan imani da gaskata annabi daga Abubakar an gama, sai dai bayansa. Shi yasa lokacin da aka gaya mai annabi ya yi tafiya dare ɗaya, ya je Baitul Maqdis, ya je sama ta bakwai, ya je fadar Ubangiji, aka ce yau kuma wannan bari mu ji abin da zaka ce. Ka ji kuma wai abin da ya faɗa duk a dare ɗaya, tafiyar da ake wata da watanni. Dan ba mu labari. Ana jiran Abubakar ya kareta annabi, ya ce inni la usaddiquhu bi ab'ad min zalika. Idan ya ce ya je gaba da nan na yadda, in dai shi ya faɗa annabi ya ce ya yi, na yadda kawai, ba tare da shakka ba ko ƙwara ɗaya. A wannan gefen ko sahabbai gaba ɗaya sun sallama wa Abubakar. Shi yasa da za a ɗauko imanin mutanen duniya gaba ɗaya a sa a skeli, a sa imanin Abubakar shi kaɗai, din nashi zai rinjaye namu gaba ɗaya, saboda tsantsan tauhidi. To kaji Abubakar kenan. Yawa za ka gaba ba mai ƙinsa sai arne. Ka kalla da kyau, mai musulunci bai ƙin Abubakar. Ba yadda za a yi musulmi ko bai san Abubakar, bai taɓa yiwuwa, bai yiwuwa ne a ce akwai duhu akwai haske ba su haɗuwa. Eh, a ce akwai haske kuma akwai duhu, akwai dai ɗaya. A duba da kyau, ana ganewa. Umar ɗan Khattabi Allah ya taimake shi ya yi fice a wani ɓangare, shi kaɗai Allah ya ba wannan. Shaiɗan baya haɗa hanya da shi. Mai Allah ya bashi? Ashadduha fi dinillah. Yana da tsanani a bi Allah, ba shi a bi shi ba. Mulkin Umar da aka ce an yi tsanani, tsananin Umar shine a bi Allah. In ya zo kasuwa ya ga kuna algushu, ya san algushu bala'i ne, za ku samu fari, sai idungure ka da sanda, kai daina algushu, bala'i ne. An gane ai, izaga wannan igaya mai, ikoma igaya ma wancan, haka ya damu mutane wai su bi Allah, so yake su shiga aljanna. Wannan shine laifin Umar. Idan Umar na da laifi wannan ne, kuma ya ɗaran ma kowa akan wannan gefen. Amintaccen wannan al'umma gaba ɗaya Abu Ubaida ibn al-Jarrahi, wanda ya fi kowa daɗin sauti wajen karatun Alƙur'ani, daɗin sauti Abu Musa al-Ash'ari, wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani ciki da bai Abdullahi ɗan Mas'udu, wanda ya fi kowa sanin halal da haram Mu'azu bin Jabal. Ai kowa da wurinsa. Sahabbai kenan. Idan aka zo gefen mutum sai su sallama mai. Shi yasa da aka zo za a yi tarawihi da tahajjudi, Umar ɗan Khattabi wa ya sa liman? Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab akwai marubuta Qur'ani. Malam kai da ka ji sautin wani yana karanta Qur'ani da daɗin murya, ka san wannan baiwa ce, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Da ka fara hasada da muryar shi, da Allah kake. Allah me yasa ka bashi baka bani ba? Allah da kai nake, da Allah kake faɗa. Ai Allah ya san da kai sai bashi daɗin murya. Ƙila kuma ga Allah ya shi ɗan baƙi ɗan dunawa, kai yayi ka fari kyakkyawa, kai kuma nawa ka biya? Ko ba haka ba? Nawa ka biya? Ko a wayi gari kai kuma in aka koma ɓangaren larabci kai ne gaba, Allah ya buɗe ma kana ganewa. Wani kuma tsantsagwaron hadda ne, amma Allah bai ba shi daɗin murya ba. Saboda me? Ita daɗin murya baiwa ce, ba kasabu ba ne. Duk yadda ka so ka koya, ka je ka saurari Aliyu Jabir, ka je ka saurari Sudais, duk ka kasa iya su, saboda Allah bai rubuta za ka iya ba, kuma ba za ka iya ba. To da hasada gara ka kalli abin da ya baka, kar ka kalli abin da ya ba wani ka kama hasada da shi. Akwai waɗanda Allah ya sa gaskiya a harshensu, in sun yi wa'azi ana ganewa. Zan yi misali da mutum ɗaya a babin lalura. Ban cika so in kira sunan mutane ba gaskiya, ka'ida ta ban cika son zo sunan wani ba, amma babin lalura. Yanzu ka ɗauki Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Kaga Daurawa Allah ya sanya fahimta a harshensa, ana ganewa ai. Ya zo ya karatu duniya ta karɓa ta gane, kuma Allah ya sa namu ne, yana kira ne zuwa ga abin da muke kira akai. Tsakaninmu da shi sai addu'a da fatan alkhairi, tsakaninmu da Malam Daurawa sai addu'a da fatan alkhairi. Ka ɗauki Malam Ahmad Tijani ko Guruntun, ka ji yadda Allah ta'ala ya mai da bawan Allah nan ya zama me? Ya zama wato abin da Allah ya sanya a bakin shi, wato maganin ciwon zuciya.
Sheikh Tijjani Guruntum, Allah ya sanya maganin ciwon zuciya a harshen wannan bawan Allah, yana gaya wa al'umma kuma suna ganewa. Yanzu baƙin ciki zan yi da abin da Allah ya masa na baiwa, ko murna zan yi dalilinsa al'ummar annabi suna karuwa suna shirya? Ana ganewa? Ina gaya muku wannan ne saboda matasa ne ku, na lura mafi yawan kuma masu ƙananan shekaru. Ku ɗauki tsarin abin da Allah ya maka ka gode mai akai, wanda ya ma wani ka taya shi murna, kai masa addu'a ya sa abin ya amfane shi duniya da lahira, madadin hasada. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka wannan hadisi a je a duba shi ma yana cikin Sahihu Muslim. Idan muka je a gurguje, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqra'ul qur'ana min arba'in, duk wanda zai koyi Qur'ani ya koya wajen mutum huɗu. Daga ciki sai ya ambaci Abdullahi dan Mas'udu, wanda shi da kansa Abdullahi dan Mas'udu cikin hadisin Muslim, hadisi na 2468, yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda ba abun bauta bisa cancanta sai dai shi, ma min suratin fi kitabillahi, a wata riwaya ma min ayatin fi kitabillahi illa wa ana a'lamu haythu nazalat wa fima nazalat. Duk Qur'ani kaka ba wata aya face na san a inda ta sauka kuma akan me ta sauka. Da na san wani mutum ɗaya a duniya ya fi ni sanin Qur'anin nan, kuma za a iya hawa abun hawa a kai inda yake, da na je na koyo a wurin shi. Duk da haka ba, yanzu don Allah na a tambaye mu aya kowace inda ta sauka yaya? Ni dai na sallama, wata zan faɗa wata ba zan faɗi ba, ko na manta ko kwakwalwar ba ta kawowa. An gane ai? Yawwa, shi ko ya ce kowace aya ya san inda ta sauka akan mai ta sauka. Da ya san wani mutum da ya fi shi sanin Qur'ani za a hau abun hawa da ya ji. Abdullahi dan Mas'udu. Idan muka je a gurguje, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'ahadu hadha alquran. Har yanzu muna magana akan sauraron Alqur'ani ko? Sauraron Alqur'ani shi zai cire ka daga siffar ƙauracewa sauraron Qur'ani. Annabi ya ce ku riƙe wannan Alqur'anin hannu bibbiyu. Lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibli, yafi al-ibil, wato yafi raƙumi guduwa. Shi raƙumi bai san gida ba, in ya tafi kiwo in dai baka je ka kamo shi ba gobe gaba yayi, inda ya gaji nan zai kwanta, gobe ya ƙara gaba. Shugaban wawa yake nan. Shi yasa da kaji an cewa na kamar raƙumi, to dai duka ne babba, eh sai dai a yi haƙuri, wauta gare shi. To sai Annabi ya ce yadda ka ga raƙumi in ya samu dama gaba zai ta yi ba zai dawo ba, ƙur'anin ka in baka zama mai yawan tilawa shi ba zai gudu. Ana ganewa? Ka riƙe ƙur'anin ka. Allah ya ɗora mu akan daidai. Wata rana an samu wani Abi Tufail, wanda shine Amir ibn Wasila, yake cewa lalle Nafi ibn Abdul Harith, akwai wani sahabi yana ce masa Nafi ibn Abdul Harith, sun gamu da Umar ɗan Khattabi a wani fili da ake ce Asfan. To shi Umar shi ya naɗa Nafi'u a matsayin gwamna, gwamnan Makka. Umar yana sarkin musulmi, Nafi'u yana gwamna a ina? A Makka. Me ya faru? Sai Umar ya zo Asfan, sai ya gamu da gwamnansa. A'a, gwamna kamata ya a same ka a ofishinka, ko ba haka ba? Babu dalili gwamna ya je yawo, ka zauna ofishinka. Sai yake tambayarsa yake cewa manista kalafta ala ahlil wadi, da za ka baro jiharka wa ka bari a madadinka? Kun gane maganarsa? Umar yana tambayarsa ko wa ka bari a madadinka? Sai yake cewa na ƙyale musu wani mutum da ake kiransa Ibnu Abza. Me sunansa? Ibnu Abza. Sai Umar ya ce wane ne Ibnu Abza? Ni ban san shi ba. Sai ya ce walin min mawalina, ai bawa ne daga cikin bayinmu. Kun san bawa? Na yaran naku slave. Bawa ne daga cikin bayinmu, shi na bari ya kula da jihar gaba ɗaya. Sai Umar ya ce wastakalafta alaihim maulan, kai ka san Balarabe yadda Balarabe yake, kuma ka sanya mai shugaba bawa kai, amma ko kayi ka tobara. Sai ce a'a, ina da dalili. Eh, ga dalilin na zan kawo ko. Yace innahu qari'un likitabillah, mahaddacin Alqur'ani ne. An gane ai. A wata riwaya wa alimun bi fara'id, kuma ya san ilimin gado. Bi ma'ana ba a shugabantar da jahili ga malami. An gane ai. Ko gwamnati ka kafa, ka ɗauko jahilai da ba su san aiki ba ka sa, sai sun kifar da kai. An gane ai. A zaɓe ka gwamnati, ka sa ministoci ko kwamishinoni marasa kan gado, to za a yi gwamnati ta marasa kan gado. An gane ai. Amma in aka sa masu ilimi, a nemo Likita da ya san likitanci ko yake da wani ilimi na ɓangaren lafiya, sai a ce shi ne ministan lafiya. Amma ka ɗauko lauya ka ce lauya ne ministan lafiya, ko lafiya shi bai iya kiyayewa bare ta mutane. An gane ai? Haka nan ka ɗauko wanda bai san kan aiki ba ka ce shi ne, ka nemo wanda ya san abu ka ɗora shi. Kuna ganewa? Na faɗi wannan miraran wata kararan, a addinance na faɗa, a zamanance na faɗa. Kuma ina kafa hujja da littafin da ake ce a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i wa ra'iyya na babban malami Ibn Taymiyyah, wanda a Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin ya masa sharhi. Tun daga farkon littafin yake cewa ko da headmaster ne kai a makaranta, idan aka ce ka ɗauko malami sai ka ɗauko wanda ya cancanta, amma ga wanda ya fi cancanta, wanda ya haka faƙad khana Allah wa rasulahu wa khana amanatal mu'mini. Ya ci amanan Allah, ya ci amanan manzan Allah, ya ci amanan muminai. Mutumin da aka ce ka kawo malami kana headmaster, sai ka kawo malamin da ya cancanta, amma lokacin da ka kawo ga wanda ya fi cancanta baka kawo shi ba, to yanzu ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzan Allah, ka ha'inci amanan musulmi. Tambaya, ina ga wanda ya kawo wanda bai cancanta ba, kanin matashi, ko ba haka ba? Ina ga wanda ya kawo ɗan garinsu ko ya kawo classmate, ba haka ake yi ba? Jama'a, wannan karatu a musulunci fa yake, kuma na yi misalin shi a musulunci, to ka maida shi ɓangaren 'yan siyasa. Yanzu ana sa mutum ne misali based on abin nan merit ko kuwa abin nan, ba ana sa mutum ba ne don yayi wani abu na bajinta, ana sanya shi ne domin kawai ɗan taratsi ne a siyasa. Ba haka ake yi ba? To cin amana ne. To wannan bawan Allah Umar ɗan Khattabi ya tambaye shi ya akai ka sanya wa mutane bawa? Ya ce saboda ya san Ƙur'ani, masanin gado ne. Sai Umar ya ce tabbas kayi gaskiya, domin na ji annabinku yana cewa inna Allah na wa allamahu. Idan za mu yi ta kawo wannan suna da yawa. Sai hajarul imanu bihi, za mu je na biyu, har yanzu akan na ɗaya muke, ƙauracewa alƙur'ani ta fuskar saurare. Abin da yasa na buɗe wannan saboda ruwa ne ake ce, me ake cewa ruwan dare ne gama me duniya, ba wanda bai shafa ba wannan, ba wanda zai ce bai da nasibu a wajen hajarul qur'an, kowa yana da nasibu, sai dai na wani ya fi na wani. Allah ya gyara zukatanmu. Ƙauracewa imani da ƙur'ani, rashin yadda idan alƙur'ani ya faɗa abu mutum ya ƙi yadda. Ana ganewa ai, ko da musulmi ne yana sallah biyar, yana zuwa juma'a, amma Allah ya faɗa abu dalili ya gwada maka cewa bai yadda ba. Misali, Allah bai ce mana ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu, haka ne? Allah ya ce duk abin da kuka ba addini, Allah ya alƙawarin zai maida muku. Duk abin da kuka ba addini, Allah zai muku me? Zai maida muku. Sai kuma a zagaya masallacin nan da kwano a dawo haka nan sai tsofaffin naira 50. Eh? Kaga waccan magana ba mu ce ba mu yadda ba, amma aikinmu ya gwada ba mu yadda ba. Na buga wani misali a karatu, wala Allah ya zo gare ku. Wani abun yana zama ne a babin wa'azi. Wannan ya faru da ni farko cikin watan Ramadan. Ana ganewa? Farko na farko kenan, nan kusa abin da zan iya tunawa. Wani lokaci ina fama da tsakani ga Allah an shiga azumin nan ba yadda ake so ba. Sai ko aka yi sa'a cikin ɗalibai wata ta turo man 10,000. Ai na jinjina 10,000 nan mata. Saboda wato naira 10 lokacin buƙata tana fin naira 100 lokacin da baka buƙata. A matsa nake. To amma kafin nan akwai wani ɗan uwana da ya kira cewa yana cikin wani yanayi, idan da hali yana buƙata a taimaka masa. Wannan naira 10,000 ita na raba biyu, na tura mar 5,000, na ɗauki 5,000. Kafin in je in dawo, la'alla ko bayi ko wani wuri, sai na zo na duba alat na 50,000. Kwana biyu ko uku ina neman wanda ya turo 50,000 ɗin ma ban samu ba. Sai tunani yana zuwa mun ko dai alat ne min indillahi. Sai daga baya na gano wanda ya turo 50,000 ɗin. Kaga Allah ne ya sa shi ya tura mun. Naira 5,000 ta zama nawa? 50,000. Sai kuma wanda ya faru kwana-kwanan nan, wanda na kawo, wanda nake faɗan cewa na kawo yaro makaranta, wanda tsakani ga Allah sanda aka tura man 50,000 kuɗin karatu na ne, kuɗin aiki ne, kuma ina da buƙatar 50,000 ɗin nan, musamman gida irin nawa.
An gane ai. Yawa na kuna kallo na ne. Yawa gida irin nawa 50,000 ɗin nan duka ɗaya ne ta tafi. To kaji a wannan lokaci naira 50,000 ɗin nan ina buƙata da ita ban san iyaka ba. To amma yaro da na ɗauka na kai makaranta, dole abincin da za a bashi yana ciki kaza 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 kaza, kusan cikin 200,000 nan sai na haƙura da 50,000 ɗin nan sai na biya wa yaron kuɗin makaranta. Yaron ɗan ɗan uwana ne. Ana ganewa? Ina gaya mana wannan ne don mu yadda da wancan ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Dalilin da nake gaya mana kenan. Ina tura masa sai wani ya kira ni, ni kuma ba a kai minti ma 10 ba sai ya kira ni ya ce yana kira daga wani gari. Na farko ban san shi ba sai ran nan. Na biyu ni wannan garin ban taɓa zuwan shi ba, amma ya ce yana sauraron karatu na gashi gashi, don haka in turo mai account number. Nan take na tura masa account number, sai ga naira 50,000 ɗina cif. Wallahi jama'a, kuma a inda nake wallahi ban tashi ba. Yadda na haƙura da 50,000 ɗin nan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake ya biya buƙatar ɗan uwansa kana Allahu fi hajati, man kana fi hajati akhihi kana Allahu. Bayan kuma ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Wannan sai ya zama wa'azi gare ni, kuma lalurar wa'azin ta sa nake ga ƴan uwa, saboda mu samu yaƙini, mu yadda da gaske ne. Idan aka ce masallacin nan mu zuba mai, malam kowa ya buɗe aljihu mu zuba mashi, wallahi Allah zai maida mana ta inda muke zato da inda ba mu tsammani. To sai dai wannan alƙur'ani mun ƙaurace wa imani da shi. Ba za ka ce ba mu imani da shi ba, amma in aka ɗauko aya aya ana bayani, akwai inda da kanka za ka sauka. To kaji, kai da kanka za ka zama la tahtasimu ladayya, kai da kanka ba jayayya za ka koma ka ce kai nan gurin a tafi ba da mu ba. Ayan nan ka san ba ka tare da ita ta fuskar aiki ko ta fuskar yadda. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin imani da Qur'ani. Idan dai mun ki imani, Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna, bi ma'ana wal mu'minuna aminu ko amanu. Annabi ya yi imani, mu'mine sun yi imani. Idan ka so kai imani tare da annabi tare da mu'mine, in baka so ba wannan ya rage naka. Amma annabi ya riga ya mai imani, mu'mine sun riga sun yi mai imani. To kaji wannan. To daga ciki akwai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya umarce mu cewa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila, har da zuwa ƙarshe. Dan haka imani da Qur'ani, jama'a akwai buƙatar mu yarda da Qur'ani, akwai buƙatar mu yi imani da Qur'ani. Ba na so in yi dogon magana a nan, musamman magana za ta taɓa mu sosai. Mu je ta gaba. Gaba ta uku, hajarul amalu bihi. Hajarul amal al'amal bihi, ya ƙauracewa aiki da Qur'ani. Idan da za a ce mana ba mu aiki da Ƙur'ani ba yadda za mu ba. Idan aka ce ba mu aiki da Alƙur'ani ba za mu yadda ba. To muna aiki da Alƙur'ani ne? A ina? Inda aka ce mu ƙara aure. A ƙwarai. Fankihu fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Duk wanda kaga ya noke bai samu dama ba ne. Amma wannan umarnin da gudu muke bin shi. Kai ko ba a ce ba ma bi za mu yi, ko ba haka ba? Idan Alƙur'ani ya faɗa abin da ya mana sai mu karɓa, idan ya faɗa abin da bai mana ba sai mu ƙi karɓa. Shi yasa Allah ce alam ya'ani lillazina amanu, shin lokaci bai yi ba ga masu imani an taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su yi laushi saboda karanta Qur'ani da saurarensa da aiki da shi. Lokaci bai yi ba ya ku masu imani Alƙur'ani ya lausasa zukatanku. Wa ma nazala min alhaq, lokaci bai yi ba da al'umma za su riƙe abin da Allah ya saukar na gaskiya. Wala yakunu kallazina utul kitab, kar su zama irin waɗanda muka ba littafi min qablu fatala alaihimul amadu, ana nan suna da littafin suna dan bi suna dan bi, da zamani ya tsawo faqasat qulubuhum, sai zuciyarsu ta bushe, qaswatul qalb. An gane ai? Allah ya ba mu iko mu taɓa wannan maudu'in shi ma. Qaswatul qalb, bushewar zuciya, faqasat qulubuhum, zukatansu suka bushe, wa kathirun minhum.
Dalilin saukar da wannan aya fa shekara 4 ne fa kadai da fara musulunci. Abu Musa al-Ash'ari ya ce shekara 4 muka yi da fara musulunci, amma Allah ya zarge mu da wannan aya. Ya ce ashe lokaci bai ba da Qur'ani nan zai gyara zuciyarku. Shekara 4. To mu fa yanzu ka ce mana lokaci bai ba da Qur'ani zai gyara zukatanmu, sai wani ya ce maka kana nufin lalatattu ne mu. Ka sa akwai wanda shi ba wai dan bakar magana ba ne, wai shi sunan shi dan gadon bakar magana. Tutiya yake da wannan, wai ya gaji bakan magana. Allah shiga da zukatanmu. Ya jama'a, aiki da Alƙur'ani, zan ba mu misalin aya ɗaya wadda kaso 80, Allah ya sa ban yawaita ba, Allah shiga ta mana, kaso 80 bisa 100 ba a aiki da ita, kuma ita ce asalin bala'i ma da muke ciki, ita ce asalin duk wata fitina. Allah tabaraka wa ta'ala ce yayi wallazina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani ya zo muku da labari, Allah ya ce fatabayyanu. A wata riwaya, riwayar Duri an al-Imam al-Kisa'i, ya ce fatathabbatu, at-tathabbutu min al-akhbar, a bi diddikin labarin, a yi bincike, a gano labarin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Da ka ga wani labari a Facebook, kada ka yi posting, fatasabbatu, fatabayyanu, gaskiya ne ko ƙarya. Da ka ga an turo a WhatsApp, fatabayyanu, fatasabbatu kafin ka tura. Amma da an tura, shi ma sai ya yi sharing group 10, shi ma ya sharing, shi ma ya sharing, shi ma ya sharing. Malam, kana sharing bala'i a cikin account ɗinka ranar tashin alƙiyama, kuma kai sharing da kanka, ka cika account ɗinka da ƙarya. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, idan wani ya zo muku da labari, wane ya ce, wane ya yi, wane ba shi ne ba, sai Allah ya ce fata bayyanu, ku nemi bayani, ku nemi gaskiyar labari. An tusibu qauman bi jahalatin, kada ku faɗa ma wasu mutane bisa jahilci, bisa rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai a waye gari kayi nadama, da na sani da ban kai duka ba, da na sani da ban yi zagi ba. Mutum nawa ne yake da na sani? Za su kirgu? Da na sani. Allah ka raba mu da da na sani duniya da lahira. Wannan magana akwai dalilin saukar wannan aya. Akwai wani bawan Allah da ake ce masa Harisu ibnu Dirara al-Khuzai, cikin sahabban manzon Allah ne. Yake cewa ni Harisu dan Dirara al-Khuzai qadimtu ala Rasulillah, wata rana na je wajen manzon Allah, fada'ani ila islam, annabi ya gayyace ni in musulunta, in karɓi musulunci. Na musulunta, na shiga musulunci, na yadda da shi. Wada'ani ila zakati, annabi ya ce in fidda zakka dan ina da hali. Wa aqarartu biha, nan ma na yadda na fitar. Bayan na yadda na wa annabi da'a na fitar, sai na ce ya Rasulallah, zan koma wajen mutane na in kira su zuwa ga musulunci, in sun yadda in kira su zuwa gaba da zakka, in sun yadda sun karɓa abinda aka tara sai in kawo maka ya Rasulallah. Nan da na yi musulunta kuma ya zama mai wa'azi. Da wannan mutum ya koma wajen mutanensa suna sauraren shi, sai mutanensa suka yadda suka musulunta. Ya ce to idan an musulunta ana fidda zakka, suka ce ga zakkanmu mun bayar. An samu ko ba samu ba? To sai aka aiko wani bawan Allah, annabi ya ce zai turo a karɓi zakka. Ba a turo an karɓi zakka ba, sai aka ɗauki lokaci, sai zakkar ta taru. Sai aka turo wani bawan Allah da ake ce masa Uquba, ko Alwalidu ibnu Uquba. Alwalidu ibnu Uquba, shi Alwalidu sahabin annabi ne, kamar yadda wancan ma yake mai sahabin annabi ne. Sai annabi ya ce ka je wajen Alharith ibnu Dirara ka karɓo zakka da sunana. Yanzu wa ya aike shi? Annabi ya aike shi. Da ya zo karɓo zakka, sai aka yi sa'a shi kuma wanda zai ba da zakkar ya gaji da jira, ya taho ya kawo zakkar da kanshi. Sai suka gamu a hanya, yana tare da dandazon mutanensa da suka musulunta. Shi kuma wancan da ya ga taro sai ya ce kai, waɗancan in na matsa kusa da su kashe ni za su.
Wannan ita ke ce ma huɗubarwa shedan. Shi wannan Alwalidu dan Uquba da ya gansu dandazo sai ya tsorata, bai ƙarasa inda suke ba, sai ya juya ya koma wajen manzan Allah. Da ya je wajen manzan Allah, me ya kamata ya faɗa? Ya Rasulallah, na je karɓo zakka, na gansu da yawa da dawaki da makamai, sai na tsorata na dawo. Idan ya haka ya faɗi mai gaskiya. Amma da ya je sai cewa annabi, ya Rasulallah, na je wajen Harisu Ibnu Dirara, na nemi ya bani zakka da sunanka, ya hana zakka yaƙi, sannan ya yi ƙoƙarin kashe ni, da ƙyar na sha. Malam, sai annabi ransa ya ɓaci. Nan take annabi ya haɗa rindina, tunda yanzu kenan ya zama mai yaudari ko? Annabi ya haɗa runduna cewa a je a yaƙe shi. Da an je an yaƙe shi an kashe wani mutum, jinin mutanen yana wuyan wa Alwalidu dan Uquba. To Allah baya barin annabi ya kuskure, annabi ma'asumi ne. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu nan take ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani ya zo muku da labari, fata bayyanu, ku nemi gaskiyar labarin, fata sabbatu, ku yi bincike. Wani zai ce, to ai malami ne ya kawo min labarin. Malami ya kai sahabi? Yanzu ba sahabi ba ne wannan maganar. Shi yasa sahabbai ba ma'asumai ba ne, suna daidai suna kuskure. Yayi kuskure, Allah ya gafarta masa. Allah ya zo an gyara kuskuren, har ma kuskuren yana so ya afka annabi ciki, Allah ya kara annabi bai afka ciki ba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu wannan da an bi wannan labarin, jini nawa za a zubar, musulmi nawa za a kashe? A yau kana shugaban ƙungiya a ce maka wane ya ce, kuma ka yadda. Kana shugaban malamai a ce wane ya ce, ka yadda. Kana limami a ce wane ya ce, ka yadda. Kana shugaban jama'a, kana gwamna, kana mataimakin gwamna, kana kan wani mukami, mai unguwa ko sarki, kana da masu kawo maka gulma, kuma abin da suka faɗa ya zauna. Ina jin ko majalisin nan ne na taɓa gaya muku, sarkin garinmu, unguwar da muke, sarkin mahaifinsa ya rasu, matashi ne tsaranmu haka, sai aka naɗa shi sai ya zama sarkin gari. To ka san daga inda mutum ya ɗauki sarauta da malinta sai ga dattijantaka ta kama shi nan da nan. Wata rana na yi wa'azi a wani masallaci, ba zan manta ba, ina littafin Talbis Iblis tare da ni haka, ina yawo da shi ina nazari. Na je gida sai ga saƙo daga sakataren sarki, an ban takarda, sarki ya ce duk abin da nake in bari in zo fada, ana nema na domin an kawo ƙarata. Nan take na je fada, sai aka karanta man ƙarar da ake, na ce baban sarki mushiriki ne. Wannan ita ce ƙarata da aka yi, na ce baban sarki mushiriki ne. Daga inda aka fara samun nasara, wanda ya faɗi magana aka tafi nemo shi bai zo ba. Kuma Allah ya sa sarkin yana da wayewa kai, yana da natsuwa. Wani cewa zai kawai je a hukunta ka ba tare da ya ji ba. Baban shi ba mushriki ba, ba wasa ba ne magana ko ni ka ce babana mushriki ba zan yadda ba. Da kahiri kenan, matsala ce, matsala ce, dole ran shi ya ɓaci. Ce to gabata mala, abin da aka zo mana da labari cewa ka yi wa'azi ka ce mai gidanmu mushriki ne. Ana ganewa? Sai na ce to gaskiya ban san a inda aka yi haka ba, amma inda kaset ko wani dalili ko shaidu. Sai aka samu wani dattijo ya ce in an bani izini ina so in yi magana. Aka ce an bashi izini. Dattijo sai ce ni ina nan yayi wa'azin a masallaci kaza da la'asar, ina masallacin, kuma yayi wa'azi ne akan abin da ya shafi shirka. Daga ciki ya ce guru da laya rataya su shirka ce da Allah. Ana ganewa ai. Har ya ba da misalai akan masu sanya ƙaho a ƙofar gida, ƙahon sa, ƙahon rago da sauransu, su haɗa da laya su ɗaure. Duk wannan abubuwa ya kamata a yi watsi da su a riƙe Allah. To ni dai ɗan abin da na riƙe ya faɗa kenan, amma ban ji ya ambato sunan mai gidan nan ba. Sai sarki ya ce to alhamdulillahi, nan shine gaba. Sai ya ɗaga kai ya ce saboda wannan ƙahon aka zo aka ce saboda wannan ya ce mai gidanmu mushiriki ne. Ya ce to jama'a kun ji dai gaskiya ta bayyana ko? Shi yasa na ce muku mu kira shi a ji ta bakin shi, kuma yanzu an kira shi. To malam ka yi haƙuri, tashi ka tafi.
Shikenan, ka yi haƙuri, tashi ka tafi. Irin wannan labaran kowa a nan yana da shi. Eh, wani ya je ya ce kaza, wani a haɗa shi da shi da mahaifinsa, wani a haɗa shi da mahaifiyarsa. Dalilin gulma fa, wani in ya haɗa ka da mahaifiyarka da ƙyar za ka shawo, ka san ba a faɗa da mahaifiya. A'a, in ya haɗa ka da ita, malam sai ka yi da gaske ka kwaci kanka. An gane ai, ba na so maimaita wannan maganar. Dan wannan kalmar da ake ta ɗan faɗa, wai na ce ‘yan izala ba su da tarbiyya. Haka ake cewa na ce, kuma ga ƙasar ɗin. Eh? Ga karatun, ga kuma bayanin, ni kuma ina nan da rai. Ya kamata duk wanda ya zo ya ce maka na ce ‘yan izala ba su da tarbiyya, sai ka kira ni ka tambaye ni haka ne na faɗa ko ba haka na faɗa ba. Bare kuma Allah ya kawo mu zamanin da karatun bai ɓace bai nan. Abin da na faɗa kafin ni malamai da yawa suna faɗa cewa ɗaliban 'yan ɗariƙa, ba ka na faɗa ba, sun fi girmama malamansu fiye da yadda ahlus sunna ke girmama malamansu. Kuma ina gaya mana wannan ne don mu gyara, mu girmama malamanmu. Shine abin da na faɗa. Idan ba ka son ka ji sunan 'yan ɗariƙa, sai ka ce nan ne ka kira sunan 'yan ɗariƙa, sai ka kawo wannan ka ce ba a kiran sunansu, ka tsaya haka. Amma ka ce na ce 'yan izala ba su da tarbiyya, wai dan ka haɗa ni faɗa da 'yan izala, ni ɗan menene? Saboda Allah, ni ɗan menene? Idan ka ce 'yan izala ba su da tarbiyya, kenan na zagi kaina kenan.
Ba haɗa kargima da innaka.
Eh? Jama'a kuna ganewa? Wannan irin matsala da ake samu, gulma, gulma. Kuma na faɗi wannan a karatu, ban kama suna ba ko ban kama, a ce mahaddacin Ƙur'ani shi kai wannan gulmar. Mahaddaci me kaga Ƙur'ani yayi rana? Bai rana ba, yana ɗauke da ayoyi, amma masalul ladina humilu taurata thumma lam yahmiluha ka masalil himar. Ya kai alaramma, in dai za ka kai gulma wajen shugabannin ƙungiya, misalin ka misalin jaki ne. Ya kai alaramma, ya kai mai ƙur'ani, ya kai ɗalibin ilimi, in dai za ka kai gulma wajen shugabannin ƙungiya ko shugabannin addini don ka ɓata wani wanda ra'ayin siyasa ya bambanta ku, ko wata fahimta ta saba tsakaninka da shi, sai ka ɓata shi, karatunka misalin ka bai wuce jaki ba. Misalin wanda Allah ya ba ƙur'ani bai aiki da shi ba, Allah ce kamar misalin mai jaki ne. Ka kawo ayar da aka ce ka kai gulma wani, ni ma zan so in san wannan ayar. Ni a irin tawa hadda ban haddace wannan ayar ba, wadda ta ce ka kai sarar ɗan uwanka. Amma idan kai haddaka ta kai can, to kawo ayar mu ji. Ashe kenan jama'a mu gyara halinmu. Wannan ma yin hakan ai alama ce ta rashin tarbiyyar da aka faɗa. Kaga gaskiyar abin da ake faɗa ya fara mai bayyana, ko muna so ko ba mu so, dole mu ga kanmu gaskiya. Kuma iyayenmu ba su taɓa cewa kai wane kana da kirki ba, sai dai su riƙa cewa baka ganin ɗan gidan wane ya fi ka kirki, ya fi ka ƙwazo. Ba haka iyayenmu suke zaburar da mu ba, kuma su koma gefe suna alfahari da mu. Yanzu idan kun zauna gabana nan sai na cewa kai ba ku da matsala, mutanen kirki ne ku. A'a, matsalar taku nake nema in hito da ita don a gyara. Inda kuka yi kirki ai ba sai na faɗi ba, tun da ka ji na yi shiru to kirki kai, da ba kai kirki ba sai na faɗi. Ana ganewa? Duk da mun huta. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka ayoyin da ba ma aiki da su suna da yawa. Shi yasa wannan sahabin da annabi ya ce a je a yaƙe shi, sai ya ce ya Rasulallah, wallazi ba afaka bil haqq, wallazi ba afaka bil haqq, na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, ma ra'aituhu wa la ra'ani. Wane da ya ce maka zan kashe shi, ban gan shi ba, bai ganni ba. Idan an samu irin wannan yarfe da ƙage tsakanin waɗanda suke sahabbai ne a gaban annabi, abin ma har an shigo da annabi cikin magana ko ina ga mu kenan. Yanzu wannan aya ta karantar da annabi sallallahu alaihi wasallam da mu al'ummarsa maganin gutsuri tsoma duk wanda ya zo da magana a bincika. An gane ai? A iya tunaninku za ku yi tsammanin ba zan faɗi abu mara kyau akan Sheikh Nura As-Salafi, ba zan faɗi abu mara kyau akan sa ba. Iya zatonku da ni kenan. Sai na ware mutum biyu ko uku a cikinku, na ce kai Malam Nura mutumin kirki ne, duk inda ake neman kirki mutumin kirki ne.
Malami ne kaza kaza, amma matsalan Malam Nura kaza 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 kaza. Da yawan ku za su yadda saboda kusanci na da shi. Haka ne? Da yawan ku za su yadda don kuna ganin ai kamar ni ba zan faɗi abin da ba haka ba. A'a, sahabi ya faɗa kuma Allah ya haska shi, ko ba haka ba? Kuma ya gyara. Ashe kenan kowa na iya zuwa da magana, amma sai an bincika ta, kowa ya kawo ta. Mun gane wannan? To yana daga cikin gabar da za mu kiyaye ayoyin da ba a aiki da su. Shi yasa Allah ya zargi wanda ba sa aiki da karatunsu. Masalul ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Har ma ya ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Karanta musu labarin wanda muka ba ayoyinmu. Alaramma ga Qur'ani, ko ba haka ba? Fansalaka minha. Ku ji, dan kai din kana da Qur'ani, kowa nan Alaramma ne gwargwadon nashi. Akwai Alaramma alamtara kaifa nan zuwa nasi, akwai alaramman sabbi zuwa nasi, akwai alaramman bakara zuwa, duk akwai. Allah ya ce wanda muka bashi ayoyinmu ya iya Qur'ani, ya san ayoyi, fansalaka minha, sai ya sabule daga ayoyin, ya aje ayoyin gefe, ya aikata abin da ya ga dama. To duk wanda yake da ilimi ko ya bar Allah, fa'at ba'ahu shaytan, sai shaytan ya koma yana masa biyayya. Fa kana min al-ghawin, sai ya zama cikin batattu. Har dai Allah ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi, misalinsa kamar misalin kare ne. Ashe wanda baya aiki da karatunsa misalinsa kamar misalin me? Kare ne, kamar misalin jaki, kamar misalin kare. Allah ya tsare mu da wannan. Aiki da Qur'ani wannan dole ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bil Qur'ani, za a zo da alqur'ani ranar tashin alkiyama, sai ya ce wa ahlihi, da ma'abota alqur'ani, allazina kanu ya'maluna bihi, wa'anda suke aiki da alqur'ani a nan duniya. Allazina kanu ya'maluna bihi. To kaji a nan ne za a zubar da wasu alarammomi. Da an ce za a zo da Qur'ani da mutanensa, sai kowa ya shige. Sai Allah ya ce, Annabi ya ce yu'ta bil Qur'ani wa ahlihi, za a zo da Qur'ani da masu karanta shi. Sai ce allazina kanu ya'maluna bihi fi duniya, wayanda suke aiki da Qur'ani a ina? A duniya. Ashe kaga kauracewa aiki da Qur'ani akwai hadari ga mutum. Jama'a, abubuwan suna da yawa, ina so ne in takaita su dan na nemi waccan babbar takardar muhadara kusan falle 12 dan in danka muku, tunda ɗaliban ilimi ne, sai ban gani ba. Sai wannan samare din na gani, sai ku yi haƙuri da samare. Duk inda ka ji samare, ko abinci ne aka ce aka baka samare, to ka samu matsala. Suɗi aka ban maka. Ana ganewa? Shi yasa ko ga karatun ɗan kaɗan. Daga ciki akwai hajarul hukum wa tahakum, ƙauracewa aiki da Ƙur'ani da kai hukunci wajen Ƙur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Baka ga wanda suke raya cewa sun yarda da kai ba da abin da aka saukar gare ka, amma idan rikici ya taso sai su tsallake dokokin Qur'ani su je dokokin duniya. Allah ce baka gansu ba, yuriduna an yatahakamu ila taguti, suna so su kai hukunci gidan dagutu, wa qad umiru an yakfuru bihi, bayan Allah ya ce su yi wa dagutu me tawaye. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a me. To wannan gaba ita ma mu kiyaye. Sai gaba ta gaba, hajarut tadabbur, shi ke sa ba mu aiki da Qur'ani, kauracewa kula da Qur'ani, lura wai meye saƙon Alqur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'an, Allah ya ce mutane ba sa lura ba, ba sa mai da hankali su lura da Alqur'ani ba. Walau kana min indi ghairillah, da daga wajen wani Allah yake, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da saɓani mai yawa ya fita daga cikin Qur'ani, amma ko ina baya cin karo da juna. Afala yatadabbaruna alquran, mutane ba za su lura da ma'ana alqur'ani ba. Am ala qulubin aqfaluha, ko makulli ne, murfi ne akan zukatansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, alqur'ani littafi ne mai albarka da muka saukan maka, sai ce liyadabbaru ayatihi, dan su lura, su kula, su yi tadabburin ayoyinsa. Wali yatadhakkara ulul albab, masu hankali su yi tunani. Kai da ka ji maganan Allah, ka san Allah ke magana, kuma duk abin da Allah ya faɗa sai ya faru, ko ya faru, ko ya faru, ko sai ya faru, ko dai ya faru, ko kuma sai ya me, sai ya faru. Allah ya gyara zukatanmu. Daga ƙarshe akwai hajarul istishfa'u bil Qur'an, ƙauracewa amfani da Qur'ani da magani da Qur'ani. Wani yana da rashin lafiya ya ƙi amfani da Qur'ani da ayoyinsa, sai an waye gari abubuwa sun gagara, sai ka ji ana cewa to a koma na Qur'ani a gani. Wato tunda an gama dubara bai ba, sai a ce a koma na Qur'ani. Wallahi da tun da farko aka koma ma Qur'anin da an samu mafita. Ana ganewa? Duk da yanzu an fara ganewa, an fara komawa mai Islamic medicine ko magani da Alkur'ani da ainihin itatuwan da Annabi ya, wato atibbun nabawi. Allah ya gyara zukatanmu. To jama'a, ina so in tsaya a nan, ba sai an tsaye da ni ba, saboda na san mun ci lokacin sallah sosai kuma yanayin lokaci. Akwai asbabu hajirul Qur'an, abubuwan da suke sa suke janyo mutane suna kaurace Qur'ani suna da yawa. Daga ciki akwai aljahalu bil lugatil arabiyya, jahiltar Larabci. Rashin sanin Larabci na sa mutum ya riƙa kyamar Qur'ani, ko ana karantawa bai jin me ake cewa, sai ya ji baya so. Ce wallahi ni na je tahajjud nan ana dai ta karatu, ana ta Allahumma Allahumma mai an gane ban ji abin da ake faɗi ba, shi dai kawai bai san me ake cewa ba. To ya kamata matasa ku buɗe wajen karanta da Larabci, ka buɗe shafin koyar da Larabci a Facebook, kar ka rena ko kaɗan kake yi. Haza waladun, hadhihi bintu, a Facebook fa. Wallahi kar ka rena, wani na buƙatar wannan haza ɗin. Daga nan ka ba shi foundation, kunya ta hana shi zuwa, kai ko ka kai mai ilimin har gida, kuma kana da lada, ya zama sadakatan jariya inda don Allah kai. Ana ganewa? Jahiltar Larabci. Na biyu, intisharul ulumil al-mukhtalifa wa dukhuliha ila al-mujtama al-islami, yaduwar wasu ilmummuka, musamman ilimin boko. Ilimin boko ɗin ya kawo mana illa yadda ya zo da irin wannan sura. Daga cikin illar da ya mana shine ɗauke mana lokaci mafi amfani. Yaro da safe ƙarfe 7, lokacin da kwakwalwarsa ke buɗe, ya ɗauki Ƙur'ani, sai ije ana monkey donkey tun da safe. Yaya? Wallahi jama'a, irin wannan matsala ta donkey da monkey ya sa mafi yawan shugabannin ƙasan nan suna da tunanin donkey da tunanin monkey. Kuna ganewa? Za ka ga mutum kamar ga digirori, amma bai da hankali ya yi abin da ya dace. Tunaninsa irin na donkin ne, ko ka ga yana da tunani irin na monkey. Ka san biri ƙarshen wayo, ga ɓanna, ga shi ƙarshen wayo, abin da ya sani kansa. Kila kun taɓa ganin wani bidiyo da aka kawo wuta, idan ka lura ka kalli, ni na ɗauki darasi a wurin, wani yana ɗaukar ayabar da ba zai cinye ba. Yadda ka san shugabannin Najeriya, mutum ya ɗauka ya makale wani a wuya, ya makale wani a hammata, ya riƙe wani a hannu, ya makale, ya ruga, kuma ya dawo ya sake ɗiba. Haka dai suke wa lalita gwamnati. Ana ganewa ai? Saboda mai tun yana yaro an kai shi inda ana cewa monkey donkey. A ce yaro ba zai dawo daga karatun monkey ba sai la'asar. Sai la'asar ya dawo ya gaji, a kawo shi islamiyya ya ta gyangyaɗi, ka tsula mai bulala, ya ga duk duniya ba wanda ya tsana irinka. Ko ba haka ba? Musulmai kamar jiha irin Katsina, ba jiha musulmi ba ce, a ce duk an mai da makarantar boko bayan azahar, da safe yara su yi Qur'ani. Wallahi duk yaron da ya san Qur'ani izu 2 lafiyayye, da ka tsoma shi ajin waɗanda ba su san Qur'anin ba, gaba zai yi da su. Za ka ga ƙwaƙwalwar shi sharp, ƙwaƙwalwa ta gaske. Ka je manyan jami'o'i ka ga ustazai da nisfu sak suke fita da first class saboda Qur'ani. Ana cin arzikin Qur'ani fi duniya wal akhirah. Qur'ani ba ana cin arzikinsa a duniya da lahira. To kaji, to malam yake cewa daga cikin abin da ya haifar mana da rashin wato kauracewa Alqur'ani akwai yaduwan irin wa'annan ilmumuka daban-daban na zamani. Inshigalul muslimina bi dirasati ulumin ghairi ulumil Qur'an. Mutane sun mai da hankali akan karatukan da ba na Qur'ani ba. Karatun ma da ake sai ga an koma wani gefe ana ta yi. Ko duk wani ilimi, kullul ulumi siwal Qur'ani. To ka gani, in dai karatu ba Qur'ani ba, ɗauke maka hankali kawai zai yi. Sai dai ko in hadisi ne ko alfiqhu fi din, ko ba haka ba? Amma duk wanda ba shi ba shagaltarwa ne. To shagaltuwa da wannan. Daga ciki akwai al-ibtiadu an ja'ali tadris al-Qur'an al-Karim wa sunna ilzaman fil madaris. Kuskuren da hukumomi suka yi, ba a mai da Qur'ani da sunna dole ba a makarantun musulunci. Kai yanzu ma an cire Islamic studies, an cire Arabic a mafi yawan makarantun secondary. Ba a Arabic, an cire Arabic. Kuma ba malaman ba ne babu, a'a, kafirai ne suke pressure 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 sai da aka cire. Kuma Arabic language ne. In ka je abin nan linguistic, abin nan da abin department na yare gaba ɗaya na yaruka, ai kaga akwai Larabci, akwai Turanci, akwai Urdu, akwai Hindu, akwai Faransa, duk ba yare ba ne.
Amma saboda shi wannan yare ne na Annabi Muhammadu, kuma suna ƙin Annabi Muhammadu, yaren shi ma sun hana. A to a Najeriya ba lokacin Jonathan ba ne, Jonathan mai malfa bakin arne, aka cire rubutun nan na ajami. Ajami fa, ajami, aka rasa musulmin da zai ce bai yadda ba. Ajami. To mu arna ne, ba mu da haƙƙi? An ce kwana da right, mu muna so a sa mana. Kai ma ka kawo yaran fafaroma a sama, bai dame mu ba. Ko hoton fafaroma ne a kuɗi, ba ni su gan ban kashi ba. Hoton fafaroma ka sa hoton to kuɗi babba ba hoton arne ba ne guda ɗaya? Ka miƙo min su ka gani, ina ruwana da arnan? Ana ganewa? Muna kallo aka cire, kuma muka shiru saboda rashin kishi. Allah ya gyara zukatanmu. Daga ciki rashin bin, wato masu da'awa ba sa bin tsari muwahhada, tsari na guda ɗaya, tsari gamamme, an gane ko, wajen koyar da mutane hukunce-hukuncen shari'a. Daga cikin abin da ya sa muka yi nesa da Ƙur'ani dai akwai raunin imani a wajen musulmi, sai kuma mutane sun damu da al'amuran duniya, sun kau da kai daga al'amuran lahira. Jama'a, amma haƙuri in tsaya a nan, zan ba da wannan takardar. In Allah ya sa na ga babban za a ba da, in ba ga babban ba sai a yi ɗan yi maneji da wannan abin da aka gani a ciki, a ɗan yi amfani da shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. A lakca kenan aka saurara ta dangane da ƙaurace ma Alƙur'ani mai tsarki daga bakin ɗan uwa Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda wannan ita ce lakca ta farko wanda malam yau suka iso gajiye daga Abuja. Insha Allah malam sun iso yau a gajiye, kuma duk da haka muka ɗan takura cewa dai a samu dai a yi lakca ta yau a matsayin dai a san malam ya zo. To insha Allah ta'ala gobe za a yi lakca ta musamman kuma a masallacin Malam Sale mai gaskiya idan Allah ya kai mu, tsakanin shi Mamman Garba da Isha'i. In akwai lakca ta gaban Allah ya yarda, to za a ji ko cikin daren nan ko zuwa goban idan Allah ya kai mu. Allah ya makuwa sa kai alkhairi. Kuma muna addu'a ga duka 'yan uwa da ke ba da goyon baya da shawara da ƙarfi da tunani da komi da Allah ya fore wurin ganin an yi wa'annan muhadarat cikin nasara. Allah ya makowa sa kai alkhairi. A wa'anda ke jagorancin wannan masallaci kamar yadda ake gani, algata malam ga chairman ɗinmu nan, Malam Sani, shine chairman na wannan masallaci, wannan bawan Allah dattijo. Sannan kuma ga liman nan namu, Malam Rabi'u, cikin jikokin shi ya zanna bai gwada girman kai ba ko cewa sai ya hau teburi ya zanna. To Ubangiji Allah shi kara mai lahiya, Allah ya masa albarka. Iyayenmu malamai da ke ciki da waje da suka zanna wannan karatu, kowa Ubangiji Allah shi biya shi, Allah ma kowa sa kai alkhairi. Da ake gani kila a za a ga ba a ga alaramma ba, wancan zuwa da aka yi an zo da alaramma, ga dai malam sananne ne, ga kuma dama da shi ga dan uwa nan Malam Hassan Almisiri, mutanen Misira. Yau dai bai sa wannan hula ba, kila sai gobe. Kila sai gobe Allah ya kai mu zai shiga Misirawa da yake isowa kenan. Sannan kuma nan dan uwan malam ne na jini, shekara ɗaya malam ya bashi, amma shi da yake saboda ina ga girkin da yake samu ne na musamman. To alhamdulillah shi ma daga Abuja yau malam Rakiya a mamarin Allah ramma da yake tahowa bai samu halin zuwa ba. Ga kuma dan uwa Malam Nuhu wanda shine cameraman da yake ɗauka wa'annan karatuka. Sannan kuma ga Malam Ismail wanda shi ɗani ga malam, kamar da malam ya ce shi ɗan izala ne, to ga alama nan ga ɗan shi nan jikan izala. Allah ta'ala ma kowa sa kai alkhairi, kuma Allah ya biya mu kowa dukkan bukatun shi na alkhairi. Za mu dakata nan insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu zuwa gobe in Allah ya da sai mu dasa inda aka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salam.